Allah ƙarƙashin kwamitin wa'azin matasa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, wace Alaramma Abubakar Muhammad yake jagoranta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. ‘Yan uwa, nasihar tamu takaitacciya ce, saboda ga iyayenmu malamai a cikin wannan wuri, kuma ina da uzuri, shi yasa na roƙi a gabatar da ni a farko. Zan karanta mana wata aya ne guda ɗaya mai ban tsoro a cikin Alƙur'ani, kuma ita ce aya ta ƙarshe da aka saukar da wahayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kwana 9 ya ƙara a duniya bayan saukar wannan aya, Annabi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayar tana ɗaya daga cikin ayoyi masu subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Na'am.
ثم توفى كل نفس ما عملت.
Ma kasabat.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Subhanahu wa ta'ala ya ce wattaqu yawma, mu ji tsoron wani yini. Wani yini ne? Ita ce ranar alkiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya ba ta da amfani, yaya ba su da amfani. Yawma yatazakkaru linsanu ma sa'a, ranar da mutum yake tuna duk abin da ya aiwatar daga haihuwar da babarsa ta yi masa har tashin alkiyama. Yawma yafirru almar'u min akhihi, ranar da mutum yake guje ma dan uwansa, wa ummihi wa abihi, ya guje ma uwarsa, ya guje wa ubansa, wa sahibatihi wa banihi, ya guje wa dalul ardu ghayra al ardu wa qiyama ba za kuma mu bayyana gaban Allah wahidul qahhar, makadaici marin jayi. A wannan rana ne yawma natwi samaa kadai sijilil kutub, ran da za mu nade sama kamar yadda ake nade fallan takadda. Yawma hum barizuna la yakhfa ala allahi minhum shay, ran da za mu bayyana gaban Allah ba wanda zai buyan ma Allah. Liman almulku al-yawm, Allah zai tambaya yau mulkin a hannun wa yake? Tun daga kan sarkin Makka, tun da shine namu, da na America shi nason, da duk wani mai mulki, da ba mu waɗanda ba masu mulkin ba, amsar dai ƙwara ɗaya ce, lillahi alwahidul qahhar. Yan uwa, to wannan rana Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, mu ji tsoron wannan yini da za a mai da mu zuwa ga Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, za a cika ma kowace rai da abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, Allah ba zai zalunce mu ba. Imam al-Qahtani yana cewa yawmul qiyamati law alimta bi hawlihi lafarartu min waladin wa min awtani, yawmun tashaqqaqat as-sama'u bi hawlihi wa tashibu minhu mafariqul wildani, يوم أبوس قمطرير شره في الخلق منتشر عظيم الشان, ويجيء فيه المجرمون إلى لظى يتلمذون تلمذ الأطشان, ويجيء فيه المتقون لربهم وفداء لا نطب من الأطيان. Yace ranar alkiyama da mutane sun san halin da za su kasance, la farartu min waladi wa min awtani, kowa da ya gudu ya bar 'ya'yansa, kowa da ya gudu ya bar dukiyarsa, ya bar garinsu, ya bar yankinsa. Rana ne da sama za ta tsage, ta kece, ta yi bindiga, kuma rana ne da Allah ke sanya wa ƙananan yara furfura. Ranar da duk mai fara'a fuskarsa za ta burge. Fil khalqi muntashirun. Wasu malamai suka ce eh, bayan wannan ayar akwai wata aya wacce take mai ban tsoro, ita ce kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Allah ya ce kullu man, ya rayuwar take?
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Subhanahu wata'ala ya ce kowace rai mai ɗanɗanar ɗaci da zafin mutuwa ne. Wannan kada da imani baka da imani sai ka ɗanɗani ɗacin mutuwa. Kuma summa ilaina turja'un, ko an ki ko an so dai wurin Allah nan dai za a koma. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanar ɗaci da zafin mutuwa ne.
Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna, za mu jarraba ku da sharri, wani lokaci mu jarabce ku da alkhairi, diddan mu gwada ku. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Ashe da wanda aka ba da wanda aka hana duk jarraba su aka yi. Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Karshe dai wa fauna ujurakum yawmal qiyama, abin sani gaba gare mu ake cika muku ladadakin ku ranar tashin alkiyama. Ai ko a sunan ma kai ka san wanda yake cikin kwanciyar hankali da wanda ke cikin tashin hankali. Wannan fa aramma, wancan kuma tu ni bu. Duk waɗannan kalmomi da kaga sun haɗu, kai ka san wannan ya fi shi kwanciyar hankali. Domin ka'idar Allah guda ɗaya ce, wa man nu'ammirhu nankusuhu.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا
Khalq, za mu tawaya shi a halitta. Ba yanda Allah zai tsawaita ma rayuwa face sai an rage ka. Da zumunci, biyayya ga iyaye, neman ilimi, aiki da shi, haƙƙin maƙwabtaka, gaskiya, amana, cika alƙawari, tausayi, duk aikin alkhairinka. Allah ba zai tsaya bata lokacin shi akan sauran ba. Sallah kai Allah zai duba. Wani wa ya sa ka sallah? Ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dubi sallarka da kyau, yanda annabi ya ce ka yi haka kai, eh, yanda annabi ya ce in yi haka na yi, sai a kira manzon Allah. Annabi na zuwa sai Allah ya ce ga wani ya ce kai ka sa shi sallah. Annabi ya ce eh. Ya Rasulullah, dubi sallar yanda ka ce ya haka yi, duk maganar da manzon Allah ya faɗi shine ƙarshen magana. Annabi ya ce eh, yanda na ce ya haka yi shikenan, izhab ila aljanna. Allah ya sa muna ciki. Amma ka sake annabi ya ce ba yanda ya ce ka yi kai ba, ko kai aka tambaye ka yanda annabi ya ce ka yi haka kai ka ce a ka kirdado ne da ka, to za ka daku. Eh, domin akwai mala'ikun da dan duka Allah ya halice su, suna nan. To kowa ya yi taka tsantsan akan ibadarsa, domin za a tambaye shi, za a tambayi wanda aka aiko masa. Wasu malamai suka ce aya akwai wata ayar ma mai ban tsoro, ba mu ƙarshen wa mata dari nafsun bi ayyi ardin.
وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wanda ya san a ina zai mutu, wallahi babu. Wani ana wa'azi zai mutu, Allah ya sa ni ne, kuma Allah ya sa ba yanzu ba ne. Ka ja da amin ya ba da labari, eh, ina wurin ya mutu, to ba yanzu ba insha Allah. Saboda akwai wa'azuzzuka da muka shishirya a lunguna-lunguna da saƙuna-saƙuna, in Allah ya da. Eh, sai ta zo kanka, sai wa'azin ya tafi daidai wa daida. Ka ji wa mutuwar ma wa'azi ne. Wasu malamai suka ce akwai wata ayar mai ban tsoro, a fahasibtum annama khalaqnakum.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah ya ce a fahasibtum annama khalaqnakum abasa, yanzu kuna zaton mun halice ku dan wasa ne? Wa annakum ilaina la turja'un, sannan ku zuwa gare mu ba za mu yarda ku ba. Akwai samu matsala. Ai duk wanda yake tunanin Allah halice shi dan wasa, to tsaya ka jima duniyar da abin da ke cikin ta, wa ma khalaqna samaa wal arda.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا.
Zalika dhannu allazina kafaru.
ذلك ظن الذين كفروا.
Fawailun.
فويل للذين كفروا من النار.
Allah ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah ya ce ba malici samman nan bakwai ba fa, ba malici kasai bakwai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, la'ibina, dan wasa. Da Allah yana nufin wasa, dan uwa tsaya ka ji, lawaradna an nattakhidha lahwa.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
In kunna Allah ya ce lawaradna an nattakhidha lahwa, inda muna nufin mu riki wasa, halatta khaznahu min ladunna, da kun riki wasan daga gare mu.
Yan ƙwallo sai Allah ya turo annabin FIFA. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah ya turo annabin FIFA. Yan Madrid annabin su daban, sai Barcelona annabin su daban, sai na'am Arsenal annabin su daban, sai Manchester. Kaji ɓangaren su ya ce Manchester, Allahu akbar. To su na fa'ili Allah ce in mun kasance masu aikatawa. Yan uwa, saboda lokaci ga dambun malamai, akwai wata ayaru ila jahannama zumura.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Wata amsa za su bayar?
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Walakin Menene saƙon alaran maqila dukhulu abwaaba jahannama khalidina fiha.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Fabisa. To ƴan uwa, yadda muke ganin ana assembly a primary school da secondary school, wala haka za a yi assembly ranar tashin alƙiyama. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumura. Allah madaukakin sarki ce za a gargada waɗanda suka kafirce ma Allah zuwa wutar jahannama ƙungiya ƙungiya. Maƙaryata layin su daban, masu rantsuwa da Allah akan ƙarya layin su daban, maciya amana layin su daban, masu saba alƙawari layin su daban, masu wulakanta iyayensu layin su daban, masu wasa da sallah layin su daban, masu tauye ma'auni layin su daban, masu cutar da makwabta layin su daban, masu lalata zumunta layin su daban. Duk wani mai fasadi ila jahannama zumura, ƙungiya ƙungiya, layi layi, hatta idza ma ja'uha, har lokacin da za su zo ma wannan wuta, futiha tabwabuha, ƙofofin wutar da za su buɗe, saboda duk sun kosa a shigo da su wuta ta ci rabanta. Wa qala lahum khazanatuha, mala'ikun da ke gadin wutar za su ce da su, alam yatukum rusulun minkum, ashe manzanni ba su zo daga cikin ku ba, yatluna alaykum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna gargaɗin ku haɗuwa da wannan yini na yau. Kalubaliya ranan ba ƙarya, za su ce tabbas. Walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirina, sai dai kalmar azaba ta tabbata akan kafirai. Ila dukhulu abwaaba jahannama khalidina fiha, Allah ya kare mu. Za a ce da su su shiga wutar jahannama ta kofofin wutar jahannama suna masu dawama, fa bisa masuwal mutakabbirina. Allah ce tir da mazaunin masu girman kai, Allah ya sa ba ma ciki. Aya ta ƙarshe ita ce iqra'a kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba wama kunna mu'azzibina. Muhammad ya ce muna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana kawai sai muka ga manzon Allah yana ta murmushi. Ma dhahaku, ko kun san me yasa ni da ce Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da Annabi su suka sani. Kala sai manzon Allah ce min mukhatabati al-abd rabbahu, maganan da bawa zai da ubangijinsa. Karfin halin dan adam a filin alkiyama, dan adam zai kalli Allah ya ce ya rab alam tujirni min adh-dhulmi, ya Ubangiji ashe baka kange ni daga zalunci ba. Yaqulu Allahu bala, Allah zai ce ina kange ka. Sai dan adam ya kalli Allah ya ce ma Allah fa inni la ujiru ala nafsi illa shahidun minni, yau ban buƙatar shaidar kowa a kaina sai shaidar da za ta zo daga gare ni. Allah ya ce ka fa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka ishi kanka da kanka hisabi. Wa bil kiramil katibina shuhuda, waɗannan mala'iku kiraman katibin sai isa su ba da shaida a kanka. Annabi ya ce fa yukhtamu ala fihi, za a kulla bakin mutum. Wa yuqalu li arkanihi antiki, Allah ni na ta wato ni na ji ɗanɗano biyo mu muka fita a guje da muka gaji muka zauna. Shine al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'maluna, bima kanu yaksibun. A waccan ayar wa yawma yuhsharu a'da'u Allah ila an-nari fa hum yuzauna hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun.
Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'una wa ma kuntum tastatiruna ay yashhadu alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kaseeran mimma ta'maluna فذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرضاكم فأصبحتم من الخاسرين فإن يصبروا فالنار مثوى لهم. الله يكرم. وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
An samu gagarumar nasara.
An samu gagarumin.
Wannan.
Zaria.